Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an kar da al'ummar Najeriya. Suna Muzammil Ibrahim ya kasai da zan kasance da ku, kuma alhamdulillah a cikin wannan shiri yau muna tare da Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, babban malami a kwalejin Sa'adatu Rimi kuma babban darakta a ƙungiyar ta FIDAC. Dr. mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai kuma a wannan karan muna tare da Honorable Amanullah Amal Muhammad. Honorable, mune maka barka da zuwa.
Muzammil, assalamu alaikum wa assalamu alaikum.
Alhamdulillah, muna sake mika saƙon ta'aziyya bisa rasuwar mahaifinka. Ban sani ba ko yau an yi sati 3 ne?
Ai a kwana tashi ba wuya, Muzammil. Gobe wata ɗaya kenan. Kwana 30. Allah ya gafarta magabatan mu, Allah ya ji.
Mutane sun ta turo sako musamman ta shafukan mu suna maka ta'aziyya da yan uwanku baki ɗaya.
Allah ya bada lada, Allah saka da alheri, Allah saka da alheri. Adalla.
Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah kuma ya saka fara ne. Ko kuma ɗawainiya da kuka yi ta rashin lafiya, aka yi ta jele tsakanin Kano Abuja, Kano Abuja, Allah ya ba ku ladan. Allah ya ji kan malam. Dokta, kai ma mu ce Allah ya ji kan malam.
Amin, amin, amin.
Ya Allah. To ina ga mu shiga cikin shirin kai tsaye. Dokta, bari mu fara da kai. Gwamnatin tarayya ta ce za a yi ƙarin kuɗin wutar lantarki. An fara surutu. Wani irin ƙari ne? Mutane sun rasa gane wani irin ƙari ma ya abin yake.
To, ka san me ake cewa Najeriya wai ƙasa mai abun mamaki. Za ga kullum na manta wannan karin maganan naku na yawwa abin da yake faruwa a Najeriya kenan. Kuma in ka kalla, Malam Muzammil, kullum kamar yadda muke faɗa, wai ya kamata a riƙa maganar abin da babu shi. Akwai wutan ne yanzu, wannan ba sola ba ce ba. Kullum abin da muke faɗa, da a ce wutar lantarkin nan ta tsaya da ƙafarta 100%, in ka ce za ka yi ƙarin kuɗi sai a ce maka madalla, ko a ce a tsaya a duba a kalli wannan abin. In baka manta ba, shekarar da ta gabata a irin tattauna da muka yi sau 12 wutar lantarki tana ɗaukewa gaba ɗaya a Najeriya. Akwai watan da a nan ni da kai da Honorable da shi Comrade mun tattauna, sau 3 wutan Najeriya ana samun abin da ake cewa complete blackout. Gaba ɗaya wutar ce, national grid ɗin ya collapse gaba ɗayanta sau 12. Kaga inda a ce a ƙilai ne shugabanninmu, kamata a ce sun mai da hankali wajen tabbatar da ita wutar lantarkin. Ina waccan maganar da aka yi ta abin da ya shafi band A, band B da aka yi? In ka kalli wannan abin daga sanda aka yi shi zuwa yanzu, shin wannan abin ya haifar wa al'ummar Najeriya ɗa mai ido? Ina matsala ta abin da ya shafi mitarin da aka ce tun lokacin tsohuwar gwamnati ta ce an siya an bayar a je a sakawa 'yan Najeriya gida-gida. Sannan in ka kalla, kullum muna ta faɗa, ita mas'alar wutar lantarkin nan a Najeriya ba fa matsala ba ce ka ce wai kuɗaɗe da ake zubawa yayi kaɗan. Zan iya tuna a ɗayan daga cikin hira da muka yi nan ɗin nan, akwai lokacin da Honorable ya magana akan wancan kamfani na Germany, Siemens.
Siemens, Siemens ba? Akwai yarjejeniya da aka shiga da su lokacin
Akwai lokacin Buhari aka yi da su a nan ɗin nan.
Kyari ya je ko? Kyari ne?
A nan ɗin nan muka faɗi cewa gwamnatin Buhari a zangonta na biyu, shekara ta ɗaya ko ta biyu, bincike ya tabbata a ta bakin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufa'i ya saka kuɗi kimanin tiriliyan 2 a wutar lantarki. Raji Fashola lokacin da ake yaƙin neman zaɓe, me ya faɗa al'ummar Najeriya? Cewa dukkanin aƙilar gwamnati, tun dai amfani da kalma ta any responsible government, ya ce a wata 6 za a kawo ƙarshen wutar lantarki. Ina lokacin Obasanjo? Haka duk in za ka ɗauka za ga gabaki ɗaya mas'alar wutar lantarki a Najeriya rashawa ne da cin hanci da yawa harkar katutu da halin ko in kula na su 'yan majalisar tarayya da sanatoci, tunda mun sha faɗa duk shekara ka kalli kuɗaɗen da ake zuba wa ita harkar wutar lantarki. Ka ɗauko kasafin kuɗi na shekara ta 2029, za ka ga waccan waje Mambila wanda shi ministan ya ce ya ji ya tar wajen ba a ma share shi ba. Ka ɗauko kasafin kuɗi na 2019, za ga kuɗin da aka sa, magana ake akan kuɗi kimanin biliyan 800 ne da 69 aka sa a wannan kasafin kuɗin, amma kaji ya ce wajen ma da ya je ko share wajen ba a yi ba. Yanzu kuma gashi shi ma zargin sa ake yi da ya ci kuɗi. So idan ka kalli wannan magana cewa 'yan Najeriya mu shirya za a yi ƙarin kuɗin wutar lantarki, sai ka ce to ya kamata a yi maganar abin da babu shi. Ai kamata ya wutar ta tsaya da kafarta. Kamar wannan dokar ce ta haraji, mun faɗa ba wanda ya ce kada a kawo Sauye-sauye. Amma ta bakin Sanata Ali Ndume, ill timing. Kamata ya yi gwamnatin Najeriya, tunda kin yi wa al'ummar Najeriya alkawari guda ɗaya na farko tun a ran da aka baka mulki cewa subsidy has gone. Ka ce waɗannan kuɗaɗen na subsidy in muka tara su, a yanzu a nan ina da bidiyo na shugaban ƙasar Najeriya da yake faɗa cewa ko me za a yi, dole 'yan Najeriya sai mun samu wutar lantarki. Bidiyon yana nan, da a ce nan gidan talabijin ne ko da a ce irin keke da keke na 'yan siyasa ko ta su Musa Iliyasu, sai in ce bari in kunna ma ka kara mutane. Da bakinsa ya faɗa ya ce ko fa me za a yi, sai 'yan Najeriya mun samu wutar lantarki ta tsaya da kafarta. To da gwamnatin nan da gaske take yi, kamata ya alkawari na ɗaya da shugaban ƙasar Najeriya ya yi shine janye tallafin man fetur. Mun janye tallafin man fetur da alkawarin cewa waɗannan kuɗaɗen idan aka tara su za mu yi amfani da su har da gyaran wutar lantarki ta tsaya da kafata a Najeriya. Amma yanzu abin takaicin, har yanzu duk waɗannan waɗanda suke surutan kare gwamnati, an rasa mutum ɗaya tilo da zai iya fitowa ya kalli al'ummar Najeriya ya faɗa mana daga janye tallafin man fetur na kuka tara. Amma alhamdulillah, Bankin Duniya tun 28 ga watan Jun shekara ta 2023 suka wallafa cewa ƙarshen wannan shekarar da muke ciki, Malam Muzammil, a iya kuɗin tallafin man fetur Najeriya za ta tara sama da tiriliyan 13. To inda gwamnati da gaske take yi, sai ka ce tiriliyan 13 bai isa wuta ta tsaya da kafarta ba. Inda wutar ta tsaya, wanda yake amfani da janareto kullum nawa ke kashe kuɗin mai? Wanda yake da sola nawa ya kashe ya samar da wannan sola ɗin? Batiran shekara nawa suke mai ya canza su? Da 'yan matsaloli na kunji-kunji. So in ka kalli wannan abun, kullum muna faɗa, gwamnati tana tabbatar wa al'ummar Najeriya ba ta da alaƙa da al'ummar Najeriya. Me ba ta da alaƙa da al'ummar Najeriya? Matuƙar kana da alaƙa da al'umma, to kamata ya duk abin da za ka yi a yi taka tsantsan, duk abin da za ka yi a tafi da shi a hankali. Amma kaga can aka ɗauko maganar wannan doka harajin, an kammala ta, ba a ma fara aiki da ita ba sai 1 ga watan Januwari. Yanzu an kama maganar ƙarin kuɗin wutar lantarki. To muna nan da kai, za ga a doka harajin sun ce VAT sun bar shi a kaso 7.5, amma ka jira ka gani, ana shiga shekarar za ka ji an tada maganar, sai fa sun kai shi kaso 15 ɗin nan.
Kafin je ga honorable, akwai wata magana da ka faɗa nake so in ƙara tambaya akan ta. Ka ce akwai shekarar da aka ware kasafin kuɗi a kan wutar lantarki Ta Mambila.
ta Mambila. Ai ba Biliyan 869.
biliyan 800. Tambaya ta, ya aka da kuɗin? Mayarwa aka yi ko sun ce an yi wani abu?
Ai wai abin da muke son muhalli shaɗin kawai, Malam Muzammil, abu ɗaya nake son na nuna mana: mas'alar wutar lantarki ba mas'ala ce ta investment ba, ba mas'ala ce ta kuɗaɗen da aka zuba sun yi ƙaranci ba. Kuɗaɗen ma da aka zuba sun yi yawa, halin ko in kula ne. Ka tuna a nan muka tattauna, majalisar tarayya shekara ta 2008 ta fitar da rahoto akan mas'alar wutar lantarki tun daga lokacin Obasanjo har zuwa lokacin marigayi Umar Musa Yar'adua. Ina wannan kunshin rahoton yake? So kawai abin da muke faɗa, mas'alan nan ta wutar lantarki inda gaske ake yi, mun sha ba da shawarwari na matakai da za a ɗauka. Majalisa, ku tashi tsaye a yi bincike na keke da keke, tunda kuna da oversight responsibility na bibiyar ayyukan da ake, ku tashi ku yi aikin ku. Ɗaya kenan. Na biyu, ita waccan hukuma ta NERC, NEC, a ba ta damar ta na ta aikin ta 100%. Waccan dokar da aka yi ta Electricity Act ta shekara ta 2023 an mata gyara. In ka ɗauko dokar, ta yi tanaje-tanajen yadda za a zamanantar da harkar. Jihohi a ba su dama, kowace jiha ta je ta samar da wutar lantarki mai zaman kanta. In ba za a yi wannan ba, yanzu alhamdulillah waɗannan regions ɗin, lardi da ake da su, ko ina an musu commission. Ka san yanzu akwai minista na regional development, mu nan muna da Northwest Development Commission. In ban manta ba, wannan kasafin kuɗin ina jin an sa musu kuɗi kimanin biliyan 4, na manta dai adadin kuɗin da aka sa musu. Abin da muke faɗa, idan abin ba zai yi ba, kowane region a bashi dama ya je ya samar da wutar lantarki mai zaman kansa.
Masha Allah. Honorable, a daidai lokacin da dokta ya waɗannan bayanai, zan fara maka da wata magana da kake yawan faɗa kai da kanka a cikin wannan shirin. Kake cewa "Nigerians are paying for the darkness."
Yes.
Fasara shine 'yan Najeriya suna biyan kuɗin duhu.
Duhu, haka.
Suna siyan duhu.
Yawa.
Yau sai gwamnatin tarayya ta ce za ta yi ƙarin kuɗin wuta. Ban san kai me ka hango batun wannan ƙari.
To na faɗa maka kullum, ita Najeriya, kamar yadda nake maka bayani, the more you see ne, the less you understand.
Kana gani kana rikicewa.
The more you look, the more confused you become.
Kana ƙara shiga kana ƙara ɓacewa.
Duba baki ɗaya wannan power sector, lokacin da aka zo cewa aka yi an sai da ita. Ka gane? Aka ce kowa ya zo ya bidding.
Bidding guda biyu aka yi. Akwai abin da ake cewa
An yi baje koli, kowa ya zo a nawa zai siya.
Yawwa, aka yi abin da ake cewa technical bid da kuma financial bid. Technical bid shine ina da wato knowledge ko kuma ina da makamar yadda zan gudanar da wannan. Financial kuma ina da duk iya kuɗin da nake da su wanda za a gudanar da wannan. Aka yi unbundling ɗinta. Duk abu ne na faɗa maka, kamar yadda ka ji doctor ya faɗa, an gina shi ne akan cin hanci da rashawa, an gina shi ne akan zalunci, an gina shi ne, ko ba gane ba, babu maganar kishin ƙasa, babu maganar san ƙasa, ba kuma maganar abin da muke cewa hangen nesa. In kana abin da ake cewa tsari, ko ba gane ba, na tsari na kowane irin tattalin arziki ko kuma na gudanar da komai, akwai abin da muke cewa short term, medium term and long term plan. Saboda haka gani ake wata ganima ce, ka gane, wanda za a zo a buga mata wa wasu. Amma na faɗa maka ba ƙasar bace a gaban su wanda suka tsaro wannan. Sun yi la'akari, ko ba gane ba, da irin kuɗin da ake ta cuta ɗan Najeriya, shi ma ake zalunta sa, shine maganar telecommunication sector. A haka suka ɗauki power sector. Saboda haka in ka duba irin kuɗin da ka ji doctor ya faɗa, misali, wanda tun daga lokacin Obasanjo aka narka zuwa yau nake faɗa maka, kaga yanzu in ka ɗauki the largest economy, ka gane, ka ɗauki China ma, Yau ko ka ɗauki misali America, to ya kamata a ce in a nan ka zuba kuɗin, misali, ya kamata a ce akwai wutar lantarki, ba Najeriya ba.
wacce tafi kowa ƙarfin tattalin arziki.
Kamar yadda ka ji dokta maka magana, finances ba ita bace, magana ce ta cin hanci da rashawa kawai da ya katutu a wannan sector din. Saboda haka lokacin da aka zo suka ce su wutan nan ba za su iya ba da ita ba, ko kuma ba za su yi wannan wurin ba akan naira 4. Lokacin naira 4 ce ake ba mu mu domestic, ina zato commercial ko kuma industrial wurin naira 6. A lokacin aka ninka musu kuɗin nan, aka mai da ita naira 8. Ina faɗa maka dai a tsawo dai, ina faɗa maka kafin Muhammadu Buhari ya bar mulki sai da aka kai mana mu muna biyan naira 64 nake biya.
Shine duk kilowatt na wuta.
Kana biyan naira 64.
Daga naira 4 can naira.
Daga naira 4. Ina faɗa maka duk duniya, dakta zai iya maka research, ba ƙasar da aka yi mata ƙarin wuta na zalunci, ko ba gane ba, kamar yadda aka yi mana ƙarin kuɗin mai ne, irin yadda aka ƙarin wuta. Daga naira 4, na faɗa maka, naira 8. Lokacin da Buhari ya tafi a naira 64 ya batta. Aka zo, na faɗa maka, aka kawo wannan minista, ko ba gane ba, wanda ba abin da yake gabansa sai dai ya zai ya tara kuɗi ne ya koma takarar gwamna, shine a gabansa. Kuma za ka ga na faɗa maka su regulatory agencies ɗin nan, da NERC ɗin, da NCC, da NNPC, duk irin waɗannan, da CBN, ka gane, su kuma ɗan juma ne da ɗan jimai da players, ko ba gane ba, wasu ɗaya ubansu ɗaya, ka gane, abin da suke so shi za a yi. Suka ƙara haɗa baki da ministan nan, aka cille kuɗin wuta, aka kawo wani band A, band A, band B, band C. Duk duniya ba a taɓa banding ɗin wuta ba, saboda inda kake samo da ita is from one source. To inda zaka san ƙarya ne kenan, ya za a zo a ce a wani yana biyan misali naira 60, ka gane, wani yana biyan naira 30, wani yana biyan naira 300, bayan kai kuma generation ɗinka, cost ɗin generation na samo da wutar ɗaya ne. Ta za ka ga watan ka san ƙarya ce kawai, zalunci ne. Saboda haka aka zo fa aka cilla tariff ɗin nan daga naira 64, waɗansu suke biyan naira 300.
A hakan ma?
Yes, akwai masu akwai akwai biyan sai biyan 300.
Yanzu kilowatt ɗin akwai masu biyan ƙwaya ɗaya ɗari Daga naira 8.
Daga naira 8 as of today.
60, 300.
Yawwa. Haka akwai masu biya haka ban ban haka suka yi segmenting ɗinsa, watan suka karkasa shi. To a yanzu kuma na faɗa maka yake cewa wai ana yi wa ɗan Najeriya tallafi, ko kuma an ciwo mishi bashi an mishi na tallafi na trillions of naira, wanda ina faɗa maka akwai report wanda kaji doctor ya faɗa, wanda El Rufai zauna ya fitar da report ɗin, ka gane, kaga dai shine kakan privatization, ko ba gane ba, yan kama ƙasa talauta ƙasa. Yake cewa fa wannan ba za ta taɓa wasu bindiga a ruwa, abin da ka sayar kuma ka zo kana ba su tallafi. Kuma in ka duba baki ɗaya a lokacin da aka sayar da sector ɗin baki ɗayanta, ina faɗa maka a $2 billion aka sayar da ita, naira biliyan 360 a lokacin.
Biliyan 300.
Biliyan 360, ka gane. Sannan ina faɗa maka fa abin da aka yi sai aka bi su da tukuici, abin da suka ba wa gwamnati tarayya shi aka maye busu, aka ba suka sallan ma'aikata har yanzu.
Biliyan 300 da suka siya.
Suka saya.
Sai aka mai musu da shi sallama.
Su sallan ma'aikata, har yau akwai wanda ba a ba su hakkin su ba, suna nan sun mutu, waɗansu sun zama Har a gobe akwai wanda suke neman hakkin su.
Hakan ma.
Saboda haka ga babu abin da Najeriya ta amfana, zero. Saboda me? Duk waɗannan a lokacin kansu suka yi wa cefanar da waɗannan abubuwa, ka gane, aka karkasa ta, aka yi NERC din, aka yi NEMSA, aka yi Nigerian Bulk Purchase, ko ba gane ba, na manta sunan kamfanin. Haka duk suka yi segmenting ɗinta, sai da aka yi MDs gurin guda 13. Ku da kuke cewa kun yi abu dan a samu efficiency, dan a cutting cost, dan a samu da wutar lantarki, in ka duba da NEPA mutum MD ne guda ɗaya, yanzu ana da MDs na waɗannan abubuwa da aka karkasa wurin guda 13. Yes.
Me yasa suka rabu?
Saboda na faɗa maka duk abubuwa ne na faɗa maka aka gina akan zalunci, ba akan gina ƙasar ba. Yanzu akwai ƙasa, ka gane, tun daga Abuja na to maka da jaridar, unfortunately ban san inda take ba, Uruguay, a shekara 8 suka samo da ƙasar su wutar lantarki, kuma wuta ta ban mamaki, ka gane. Misali lokacin da wutar ta suka samar da ita, misali ana biyan naira 10 10, sai da suka dawo da ita naira hurhudu ita wutar. Duk abin da ka sani sai da aka amfani da means ɗin da ƙasar take da shi, kama ruwa ne, kama coal ne, kama iska, aka samar da wutar lantarki. Haka kuma China yanzu ta fi wata kowace ƙasa yawan lantarki a duniya, ta buge America. Ita ma na faɗa maka suka ɗaura ɗamara, ko ba gane ba, a dududu a 10 years. To yanzu ka duba daga zuwan Obasanjo zuwa yanzu da muke zancen ka, shekara 25, kuma an zuba wa wannan ɓangare sama da dala biliyan 100.
Dala biliyan 100.
Kwarai, Obasanjo $30 billion ya zuba shi kadai, wanda zaka ji Muhammadu Buhari yana mishi gori, "Where is the power?" Lokacin da ya fara tsoma mishi baki a cikin gwamnati, where is the power? Over $30 billion.
Triliyan nawa kenan?
To yanzu sai dai dokta ya buga, tunda naira ta riga sun mai mana da ita shara, sun mai mana da ita yayi magana hundreds of trillions.
Trillions kake zance. Kuma haka wannan ya zo ya dora, Allah ji kare Yar'adua, haka Jonathan ya zo ya dora, haka Buhari ya zo ya dora, haka kuma yanzu wannan gwamnatin ta zo ta dora. Saboda haka kuma duk abin da ka sani sinadarai ko kuma makamashi da Allah zai ba da wutan ka gina ƙasar ka, saboda electricity rayuwa ce. Ba wata ƙasa da takun arzikin tattalin ta zai taku ɗaya ya haɓaka ba, ba zai yiwu ba, ka gane? Saboda haka in maganar ruwa kana da shi, in maganar iskar gas ne, kai ne na shida na arzikin gas ɗin a duniya. In maganar coal ne, ina faɗa maka ka je Kogi State, yadda 'yan China suke ɗiba su a banza, a banza, ina faɗa maka babu ko sisi, ka gane, suna sai da shi. In ka zo maganar iska ce ga ta nan, in ka zo maganar rana ga ta nan. In ka je Morocco, kusan kashi yanzu a Afirka ma babu wanda su lantarkin su kusan sola suke amfani da ita.
Saboda rana.
Saboda rana Morocco, ka gane? In ka ɗauki Misira, ta ɗauki wani kaso wanda ta mai da shi maganar sola ɗin. To kai duk waɗannan abubuwan Allah ya baka su, amma yanzu ce ake wai ɗan Najeriya za a ƙara mishi kuɗin wuta, ya biya bashin da bai gani ba, ya biya bashin da bai ɗanɗana ba, ya biya bashin da bai ji ba bai gani ba.
Yanzu bashi ake so za a biya?
Wai an ciwo maka ma, ka gane? Haka minista ɗaya yake faɗa, 4 trillion yake zance na wai bashi an ciwo for wannan sector ɗin.
Da aka ciwo aka yi mai da kuɗin?
To na farko wa aka biya? In maganar generation ne, kai kamar da wutan na 360 per kilowatt, ko ba gane ba, daga naira 64, ka gane? Yes. To wa ka biya generation din? Ina generation din yake? Kamar yadda ka ji doctor ya faɗa, how many kilowatts ko megawatts muke generating? Har yanzu ba mu wuce 5000 megawatts ba, kuma har yanzu ba a iya raba 3000 megawatts. Ina magana TCN in distribution kake zance? Sannan ka zo magana discos din, ina faɗa maka har gobe har jibi duk kamfanonin da aka sayarwa da wanda aka ƙwace aka ƙara sayarwa, babu wanda ya sai transformer guda 50.
Sai dai gwamnati ta siya ta rawa.
Sai dai local government ko state government ko federal government ko senator ko dan majalisa constituency project.
Amma su kamfanin
Ko satin nan ina ji an ce gwamnatin jihar Kano ta so transformers ko guda 100 nawa ne?
A ka'ida ba hakkin su ba ne.
Ba hakkin su ba ne. Kuma ina mamaki ma da state ma za ta je ta involving kansa a so transformers, saboda ka sai banza. A dokar in ka saya ba taka bace, ta waɗannan kamfanonuwan ce.
Ta zama tasu.
Duka nasu ne, amma ina Shine nake faɗa maka.
Amma kuma mutane suna cikin matsala ai. Mutanen ka ne kuma.
To ai ba zai yiwu ba, ko ba gane ba? Sai a tsaya, amfanin gwamnatin kenan, ka gane? Sai a tsaya ka nemo al'umma ka haƙƙi, in zuwa kotu ne, in menene, duk abin da tsari da zaka bi ka nemo al'umma ka haƙƙi sai ka nema, da ma rage tariff din da ake kace tunda babu wutan nan, babu dalilin ta. Yanzu doctor ya gama maka bayani, yanzu a ina muke? A cikin sola muke, ka gane? Wutan nan har yanzu baka samun ta awa 4 a rana. Ni dai kaga da dawowa ta complete ban samu, ina faɗa maka, a kwana 4 da nazo ban ga wuta ta awa 3 ba a gidana ba.
Ni yau kwanan mu biyu ma babu.
To amma still ina faɗa maka ana min bill, ana kawo min 20,000, 30,000.
Kuma kana biya.
Ina biya.
You are paying for the darkness.
I'm paying for the darkness.
Amma turancinka.
Ka gane? Yes.
Ka sai duhu.
Ka gane, ka sai duhu kamar mai ne. You are paying for the highest price and you are getting the lowest quality a duniya. Saboda haka duk Yes.
Ka biya kuɗi da tsada. An baka kuma mafi lalacewa.
Yawwa, to saboda haka duk duniya na maka jama'u ba wanda yake biya tariff ko kuɗin wuta mafi tsada irin ɗan Najeriya.
Dokta ya faɗi wata magana.
Na'am.
Ya ce akwai tsarin da aka yi na lardi-lardi na wutar lantarki. Ya kake ganin yiwuwar
Abin da dokta yake faɗa, ka gane, abin da yake faɗa a turance yana so a decentralizing ɗinta.
Rarraba wutar.
Ya ka gane, tunda muna da shiya shida, ko ba gane ba, a mai da ita shiya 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 shida ɗin nan, ka gane?
Yanki, yanki, eh.
To misali yanzu in ka duba, in aka generating wutar baki ɗaya, Osogbo take zuwa. Duk wutar da za a generating da Osogbo.
Duk ta ƙasar nan.
Duk ta ƙasar nan, ka gane, tukunya ɗaya take zuwa.
Osogbo ta jiha kenan.
Osun.
Osun.
Ka gane? Sannan kuma a rarraba ta shiya shiya, ka gane? Saboda haka sai sun gama kwasarta sannan za a miƙo mutanen arewa.
Wannan shi ne dalilin da sa arewa ba sa samun wuta.
Ba, yana daga cikin reasons, ko ba gane ba? Ka gane, tun farko ai waɗannan su ne sanadiyyar rushewar ƙashin bayan tattalin arzikin arewa, shine textile industry, ka gane? Aka dinga ɗauke wuta, aka dinga janye musu, aka dinga janye musu lokacin Obasanjo, ka gane? Haka ya rusa mana masana'antunmu, ka gane? Haka aka zo maganar bankuna, ka gane? Haka aka rusa mana maganar bankuna, ka gane? To wannan haka yake, ka gane? Abinda doctor yake faɗa, kai decentralizing din, amma ina masu kishin wanda za su ɗauki ragamar su tabbatar? Yanzu ina baka example ba, wannan satin da ya wuce wannan na faɗa maka, haka ya je yanka fuloti, aka ce fili na jami'a ta university Wike ɗin da kake gani, ya kwashe 4000 hectares.
Hekta dubu Abuja To wa aka ba?
4,000 a cikin jami'a ta Abuja, eh. An ce rabi ya ba wa ɗansa, 2000 hectares ya wa ɗansa allocation. Shine wani yake ankarar da mu wanda bai rabe ne ma yake cewa to ku yan kare, ku yan kare, ba wanda ya isa ya zo ya mana wannan cin kashin da raini da cin mutunci, mu ya zo ya mana wannan a jami'o'in mu, ko kuma ya tafi University of Port Harcourt ya je a ce ya yanki wannan. To ku yan arewa in za ku zama sakar kwazu masa karkaru. Saboda haka ka gane, Sardauna duk ya mana gada. Akwai abin da muke cewa Northern Nigeria Development Company, ko kuma ka ce New Nigerian Development Company. To duk kaga irin waɗannan har yanzu akwai abin da muke cewa recapitalization, wato gwamnoni su farfado da waɗannan wurin su zuba hannun jari, babu Muzammil. Saboda haka wutar nan ina faɗa maka, kamar yadda dokta ya faɗa maka, babu wani dabo. Muna da yara masu ƙwazo, masu basira, duk injiniyansu ɗin da ka sani wallahi muna da su wanda za a zo a yi abubuwan nan. Misali in ka ɗauki Mambila ɗin, Mambila za ta baka 3000 megawatts.
And 50.
And 50 misali.
350.
Yawa, to ka ce yanzu ta koma ta region, North East region, ta ishe su su duk abin da za su A'a, North, ka ɗauki ma North East region a ce ka aje ta anan.
Ta ishe arewa gaba ɗaya.
Ka fahimta ko? Sai ka ɗauki kamar yadda ya faɗa maka North Central, ya sai ka ɗauki Kainji, ka ɗauki Jebba misali, ka ɗauki Shiroro, ka ɗauki Zungeru. A nan za ka samu about 2000 ko 2500 megawatts, a ce ta koma North Central misali fa nake faɗa maka. Sai kuma ka zo mu misali North West, ka gane, ka empowering ɗinmu misali da kamar in ka ɗauki Solar din mu ga mu kuma megawatts, saboda na faɗa maka in ka ɗauki akwai power plants yanzu wanda suke generating 10,000, 5,000 megawatts. In ka ɗauki su Morocco, Egypt, misali nake faɗa maka. Mu kuma mu zo mu ga misali Northwest, mu kuma da ina ne da madaman mu za su bayar in hydro din zamu misali, ya ka ɗauke ta wutar lantarkin sunlight misali, nawa za ta bayar? Duk irin waɗannan, ka gane, na yadda da magana doctor, because in kai decentralizing din zaka same ta da sauƙi kuma zaka raba ta da sauƙi, ka gane, kuma maintenance zai zo maka da sauƙi. Yanzu ina faɗa maka in ka bi saboda da gangan ma yanzu sai a je a ba bandits bomb, sai a je gindin waɗannan towers din a saka, wallahi tallahi sai destroy, wanda zaka san akwai wata hidden agenda. Saboda haka, ka gane, yan Najeriya ne ya kamata su tashi, mu talakawa mu san kanmu, mu challenging din wannan minista din. Amma the most unfortunate thing, ko ba gane, abun bakin ciki, abun takaici, yan majalisu kwata-kwata na tarayya da sanatoci sun daina sauraron constituencies din su. Me constituencies din mu yake ciki? Ga fa abin da ake ciki. Ka zo ma ka gansu ka ce a'a, ga kokenka, mu ba bai da wannan musibar da wannan bala'in. Ina faɗa to kuma ƙarshen ƙarshe ma dai bari faɗa maka, ina kuɗin da zaka biya kuɗin lantarkin wanda kana hannu baka hannu ƙwarya.
Honorable, muna godiya. Bara mu je ga doctor. Doctor, batun wutar lantarki sai a kwana ana yi. Ina ga A kwana a wuni.
A kwana a wuni ma. Ka gane, dole sai mun ƙara samun lokaci saboda ita ce rayuwar taka.
To za mu sake dawo Allah da amma kafin nan na ga doctor, mu je batun wani rahoto shi ma da ya fita. Akwai asusun bayar da lamuni IMF, International Monetary Fund, da yake ba Najeriya bashi. Ya fidda wani rahoto akan hawa farashi da ya ce yana zama abin tsoro a Najeriya. Sannan ya sake cewa talaucin da yake Najeriya yana ƙara munana. Wannan rahoto da IMF, asusun bayar da lamuni, ya fitar ya bakanta wa gwamnatin tarayya har ta fito tana surutai, dakta. Kaga rahoton kai ma?
Na gani. To, abu ne na farko da ya kamata mu magana a kansa, shi wannan rahoton abubuwa guda biyu magana a kai. Na farko, wannan rahoton nasu ya tabbatar da cewa Najeriya har yanzu inflation, hauhawa na farashin kayayyaki, ci gaba da daɗuwa ke a Najeriya. Sun ce ya gota kaso 20. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, sun ce har yanzu matalauta a Najeriya ƙaruwa suke yi. Abu na uku, sun ce waɗannan canje-canjen da ita gwamnatin nan take ikirarin ta kawo, tofa alfanun nasu tafiyar wahainiya ake yi. Ma'ana waɗannan reforms ɗin akwai slow wajen tasirinsu ga rayuwar al'ummar.
Akwai tafiyar wahainiya.
Wahainiya. Wannan shine abin da bankin ba da lamuni na duniya ya wallafa. To da suka fitar da wannan, sai ɗaya daga cikin masu ba wa shugaban ƙasa shawara akan mas'ala ta tattalin arziki da makamantansu sai ya fito ya yi suka a madadin ita gwamnatin tarayya. To amma a nan wajen, Malam Muzammil, abu na farko, honorable, sai ka ce wanzami ne baya son jarfa. Domin in ka kalla a sanda suka ba ku shawarar cewa ku janye tallafin man fetur, me yasa ba ku faɗa musu magana a wannan lokacin ba? A sanda suka ce muku ku ci gaba da bujiro da waɗannan reforms ɗin, ko 'yan Najeriya za su mutu, duk matsin da za a shiga ku ci gaba da yin wannan abin da kuke yi ba gudu ba ja da baya, me yasa kuka yaba musu a wannan lokacin? A can baya da suka ba ku shawara cewa a kammala cefanar da NNPC, me yasa ba ku yi magana a wannan lokacin ba? Da suka matsanta cewa wannan doka ta Petroleum Industry Act ɗin nan sai an kawo ta, sai an tabbatar da ita, sai an sa mata hannu, me yasa ba mu ji kun fito kun magantu akan wannan abin ba? Me yasa da suka ce muku matakan da kuke ɗauka suna haifar da ɗa mai ido a baya, me yasa ba ku fito kun soki bankin ba da lamuni ba? Kaga a nan wajen sai ka ce wanzami ne baya son jarfa. A nan wajen sai ka ce kawai ɗabi'a ce da muke da ita guda ɗaya: duk sanda na faɗi abin da shi ne ya dace da abin da ke son ka ji ya daɗaɗa maka, sai ka ce ni naka ne. Amma a sanda na fito na faɗi gaskiyar haƙiƙanin abin da yake faruwa, sai ka ce na maƙiyinka ne. Sannan dan Allah dan Annabi, Malam Muzammil, shi ɗan Najeriya yana buƙatar ka fito ka faɗa mai cewa wai rayuwa ta tsada a Najeriya, ko ba haka ba? Ai ba ma buƙata. Ai ba mun san nawa muke siyan buhun shinkafa ba shekara ta 2023 ba? Yanzu ba mun san nawa muke siya ba? Ba mun san nawa ne buhun shinkafa shekaru 8 ba? Yanzu ba mun san nawa bane ba? Ba mun san nawa ne shekaru 2 ba? Yanzu mun san nawa ne ba? To har sai wani bankin ba da lamuni na duniya ya kalli 'yan Najeriya ya ce mana wai inflation na daɗuwa?
Ita gwamnati tarayya me hikima karetawa?
Wai abin da nake faɗa, ka gane, mu yanzu mu 'yan Najeriya har sai bankin ba da lamuni ya kalle mu ya ce inflation yana daɗuwa? Yanzu mu 'yan Najeriya har sai bankin ba da lamuni ya kalle ka ya ce maka wai kana cikin talauci? Bankin ba da lamuni sai ya faɗi wannan? Kafa ka manta fa, sanda aka janye.
Tallafin man fetur 28 ga watan Jun shekara ta 2023, Bankin Duniya ne ya fito yake faɗa gwamnati, matuƙar baki ɗauki matakan da ya kamata ki ɗauka ba, na hango 'yan Najeriya su miliyan 7.100 za su faɗa cikin talauci. Sanda gwamnatin nan take bikin cika shekara ta biyu, sai ga Bankin Duniya, shi World Bank ɗin, ya fito ya faɗi cewa a iya watanni 14 da gwamnatin nan ta yi, matalauta sun ƙaru da mutane miliyan 14. To yanzu mu ɗan Najeriya yake jira wani ya fito ya ce mai wai rashin aikin yi ya ƙaru a Najeriya? Sai wani bankin ba da lamuni ya fito ya faɗa mana cewa wai waɗannan reforms ɗin wai suna aiki ko ba su aiki. Ka gane ai, shin ba ma ji a jikinmu? So ni ina ganin duk in ka kalli waɗannan abubuwan da ake faɗa, matuƙar Najeriya, Malam Muzammil, matuƙar mafita Najeriya muke nema, to wallahi honorable, ci gaba da biyayya ga Bankin Duniya, ci gaba da biyayya ga bankin ba da lamuni, wallahi ba zai haifan mana da ɗa mai ido ba. Kaga dai SAF ɗin nan da ake magana akan ta tun 1986 har yanzu fa nan abubuwan da ake aiwatarwa 'ya'ya ne fa da jikoki fa, ba a zo da taba kunne na SAF. Duk wannan abin da ka gani, janye tallafin mai, ka je ka ɗauko conditionalities ɗin da aka gindaya lokacin IBB, sharuɗan da aka gindaya na bashin da suka bamu ɗin yana cikin wannan abin, siyar da ita NNPC ɗin yana cikin wannan abin. Duk wani abu da ke gani, hatta wannan mas'alar ta abin da ya shafi ƙarin kuɗin harajin kayayyaki yana cikin wannan abin. Yanzu a ce ƙasa irin Najeriya, ƙasa mai yanci, ƙasar da yau magana ake akan shekaru 65 da soma haƙo ɗanyen mai, muna kaiwa kasuwar duniya muna sayarwa, ƙasar da take tutiyar ita ce uwa Afirka, wai jira take yi sai Bankin Duniya ya faɗa mata me za ta yi? Yadda Allah ya mana ni'ima da masana, ba wata ƙasa a duniya da za ta ci gaba in ba ta tsaya ta yi tunanin menene hanyoyi na cikin gida da za ta warware matsalolinta ba. In ka kalli China, menene ci gaban China din? Wai za ka ji ana wai Chinese wai miracle. Ba wani miracle, ba wata mu'ujiza da ta yi aiki a China ko wahayi. Mai da hankali ne da kishin ƙasa da tsayawa su tunani nasu daidai gwargwado na yadda za su tseratar da kansu. Amma mu yanzu Najeriya, duk abin da ake yi, duk wani policy da za ka gani a Najeriya daga waje aka ɗauko shi. Duk wata doka, yanzu wannan doka harajin, ka je yanzu ka ga binciken da ake ƙoƙarin a fito da shi, tsarin harajin Amerika ne da ire-irensa aka kwafo, copy and paste ne, garbage in ne, garbage out aka yi al'ummar Najeriya. So idan ka kalla wannan abin da Bankin Duniya ya faɗa, mu 'yan Najeriya ko bankin bada lamuni ba ma buƙatar sa dama. Yanzu ni da kai da honorable da duk wanda yake jin mu, yanzu har sai an faɗa maka wai inflation yana da duwa, kana buƙatar wannan abin ne? Har sai wani ya zo ya ce maka wai talauci, dan me zaka zo gaya mu?
Amma baka sani ba.
Na'am.
Jiya ne na ce nawa ne Indomie, sai ce mun 270. Sai nake na ce daga shekarun jiya zuwa jiya har naira 20 ta karu. Ya ce yes, haka na bayar.
So in ka kalla kawai a taƙaice, Malam Muzammil, kwata-kwata shi wanda ya fito yayi wannan maganganun ba wani abu dama ba za ka zarge shi ba, abincinsa yake karewa. Ba nan muka tattauna da kai, ministan kasafin kuɗi da tsare-tsare ya ce waɗannan reforms ɗin suna aiki 100%, to ga allolinka sun ce ba sa aiki. Sannan in ka kalli wai su kansu wannan bankin ba da lamunin, me yasa suke amai suke lashewa ne? Can fa kun ce a ci gaba da duk abin da ake yi, ko da za mu riƙa mutuwa, mu ne ba mu gane ba, nan gaba za mu ga alherin abin. To yanzu kuma yau kun ce fa ƙasan nan fa har yanzu talauci da ɗuwa yake yi, har yanzu ƙasan nan rayuwa tsada take yi. Amma ku ne fa can kuka ce Najeriya ba makawa, ba yadda za a yi, hanya ɗaya tilo, matuƙar ci gaba muke so, a janye tallafin man fetur. To an janye yau shekara 2, kuma kun fito kun ce a zuwa ƙarshen shekarar nan kuna da yaƙinin an tara tiriliyan 13. Kaga kenan da Bankin Duniya da bankin ba da lamuni da kai magana a kansa, inda kishin al'ummar Najeriya suke yi, kamata yayi su riƙa gaya wa waɗannan shugabannin namu ga hanyar da za ta bulle mana. Amma kullum idan ka kalla, da an kawo wancan sai a tafi wancan. Su ne fa suke faɗa cewa Najeriya in ba ta da gaske ba za ta tsinci kanta.
A halin da Greece ta tsinci kanta, ma'ana za mu samu kanmu a cikin abin da ake cewa bankruptcy. Bashin da yake kanka ba za ka iya biya ba, me baka bashin ba zai iya baka bashin ba, me baka bashin sai dai ya nemi wani strategic national asset kamar airport ɗin Malam Aminu Kano ya ce na riƙe wannan, ko wata kadararka da take waje. Amma har yanzu ka gani ga ƙididdiga da aka fitar kwanan nan cewa zuwa ƙarshen shekarar nan wannan fa gwamnatin ita kaɗai bashin da ta ci zai gota tiriliyan 100. Honorable, ba biliyan ba fa.
Tiriliyan 100 a shekara 2 kuma.
Kaga kenan Ka gane?
tiriliyan 1.
Sannan in ka kalla ga baki ɗaya wani abin tashin hankalin, in ka ɗauki gwamnatin Obasanjo, kada ko ta Marigayi Yar'adua, kada ko ta Goodluck, kada ko ta shi Janar Muhammad Buhari, wa'annan gaba ɗayan ka haɗa bashin da wannan gwamnatin ta ci a iya shekara 2, ninkin ba ninkin ba ninkin bashin da suka ciwo ne. To yanzu mu 'yan Najeriya har sai wani bankin ba da lamuni ya fito, kuma shi kansa wanda ya fito yake yin sukar yake cewa ba a kyauta musu ba, bai kamata a ji wannan bayanin daga bakinsu ba. To ai mu 'yan Najeriya ba ma buƙatar wannan abun. Ai soja malamin kansa, ai akwai wanda baya ji a jikinsa a Najeriya. Saboda haka shawarar da muke bayarwa har yanzu, wannan gwamnatin mai ci a yanzu, wallahi Malam Muzammil, lokaci bai kure musu ba. Inda gaske yake yi, na faɗa a wani shiri da muka yi da gidan talabijin na Al Jazeera sanda aka yi End Bad Governance zanga-zanga, na ce wata ni'ima da Allah ya wannan shugaban ƙasar tamu, matsalarsa ba kuɗi ba ne irin ta lokacin Gowon sanda aka yi oil windfall ɗin nan, yaƙin Isra'il da Larabawa. Ai Gowon fitowa ya ce matsalar Najeriya ba kuɗi ba ne, yadda za a yi da kuɗin ba shine aka yi Udoji salary ba. To fa wannan gwamnatin mai ci a yanzu, billahi azim Malam Muzammil, kuɗi da dukiya baya cikin matsalarsu. Domin abin da zaka tambayi kanka, ga Bankin Duniya ya ce a iya kuɗin da ka tatsa a jikina da ni da Muzammil da Amanallah da ɗan uwanmu da yake zaune da sauran talakan Najeriya, a iya jikinmu a wannan ƙarshen shekarar kun tara tiliyan 13. Me yasa muka ce a jikinmu? Nawa kake shan litan maida yanzu? Nawa kake sha? Wannan surplus ɗin ne fa aka tara, aka tara, aka tara na tallafin mai da aka janye, kaji zai tara sama da tiriliyan 13. To ka ce ɗaya, bashi kaɗai da ka karɓa ana maganar sama da tiriliyan 100. Ka ce biyu, sai ka ce nawa ne kuɗaɗen da EFCC ta ce ta karɓo, nawa ne adadin kuɗaɗen da EFCC take cewa waje kaza mun karɓo kaza, waje kaza mun karɓo kaza, nawa ne kuɗaɗen da aka tara na ɗanyen mai da aka haƙo a Najeriya? Ka gane ai? Nawa ne kuɗaɗen shiga na cikin gida da aka samu, banda abin da ake cewa tallafi da yake zuwa da ƙasashen duniya? Kwata-kwata in ka kalli wannan gwamnatin, dukiya ba ita ce matsalar ta ba. Yanzu dan Allah honorable, ka ɗauki tiriliyan 100, ba ta isa a ce an gama magana wutar lantarki a Najeriya ba, bai isa a ce wa'annan matatun man an gama maganar su ba, bai isa a ce wannan magana ta Lagos har zuwa Abuja jirgin ƙasa an gama shi ba, bai isa a ce wannan aikin na Kano, Kaduna, Abuja, wannan titin yadda ka san aljanu ne a wajen, ko tsafi aka yi ko menene. Kwata-kwata in ka kalla inda da gaske ake yi, wallahi ya isa a ce an warware gaba ɗaya matsalolin da suke damun Najeriya. Amma ba da gaske ake yi ba. Kuma da kayi magana yanzu, da a ce yana jin Hausa shi wanda ya wannan magana, da zai ji wannan shirin namu, zai iya cewa wa'annan ma ba 'yan Najeriya ba ne, a fitar da mu daga cikin ƙasa. Wannan shine abin da zan ce.
Allah ya kyauta, dokta. Ka ji bayanan dokta, honorable.
Na ji su.
Tambayar da nake so zan maka shine IMF, asusun bayar da lamuni, da World Bank, wai so suke su rubta Najeriya ne?
Ina jin ka.
Su suke ba da bashin nan, kuma su ce ku yi kaza, kuma in kun yin su ce kun halaka.
To ai ka san wannan abin da muke cewa a turanci shine modern slavery. Ka gane?
Bauta ta zamani.
Ta zamani. Saboda haka shi bature har duniya ta tashi ba zai kaunace ka ba, kuma ba zai taba ƙaunar ka ba. Kamar yadda ka ji dokta ya faɗa, shi sa abin da muke cewa kai waiwaye, ko ba gane ba, a dan tafiya kai abin da muke cewa home based economic policies. Menene zai
Tsare-tsare na gida na tattalin arziki.
Wanda zai fushe ni. To abin da China ta yi kenan. Abin da waɗancan Asian Tigers ɗin suka yi, su Malaysia, su Indonesia, su Singapore. To in ba haka kai ba, ba za ka taɓa kwata kanka ba daga wurin waɗannan miyagu. To daman su abin da suke so a sakumin miyagu su ne masu madafun iko. To fa ƙasa ta shiga uku, ta lalace. Saboda haka duk duniya ina faɗa maka, ba inda Allah ya tara baƙin mutum mai basira irin ɗan Najeriya. Ba kuma inda Allah ya tara dukiya, ka gane, guda biyu, ya mana dukiya biyu. Banda dukiya ta ma'adanai, sai ya mana dukiya ta ɗan adam. In ka ɗauki kamar DRC, Republic of Congo, ita kuma Allah ya duk duniya ba mai arzikinta a ma'adanai, amma ba kuma a yawan al'umma ba da masu basira. To ita kuma Najeriya Allah ya mata abu guda biyu. Saboda haka kamar yadda ka ji dokta ya faɗa, har abadan abidina ba yadda za ka yi ka shuka gero ka girma masara. Saboda haka wannan tsarin tattalin arziki da suke ta cewa ku yi, ku yi, ku yi tun lokacin IBB zuwa yau. Yau in ka duba a balaga, a ce yau dan adam ya balaga.
Ga ya cika mutum shekara 40. So in ka ɗauko wannan tsare-tsare yau shekara 40 ba su taɓa haifar wa mai ido ba. Wanda ya taka wa wannan tsari nasu burki, wanda kuma suka kashe shi, shine Janar Sani Abacha. Ya ce duk wannan zancen banza, zancen ƙarya, ba za mu ɗauke shi ba. Shine abin da ake cewa Economic Vision, Economic Vision 2010. A wannan tsarin da muke cewa ya ɗauko masana da ko ina, yaya za a yi, ka gane, mu ci gaba. Na farko shine aka daina maganar, babu maganar cefanar da kamfanonuwan gwamnati. Akwai yanayi wanda duk yake so ya zo ya zuba jari, matatun mai zaka yi, railway din zaka yi, me zaka yi, ka zo. Ya samu mashawarci, ko ba gane ba, ɗan kishin ƙasa, Professor Sam Oluku. Aka zo, na faɗa maka, aka stabilizing naira. Har Abacha ya mutu ya koma bai ci bashi naira ɗaya ba.
Ko kwandala.
Ko na gida ko na waje. Kuma naira bai taɓa devaluing ɗinta ba. Da za a Bai taɓa karya ta ba.
Taɓa karya ta ba.
Da za a maka ƙarya cewa sai an yi devaluing ƙasa za ta rayu, kuma bai taɓa maka ƙarin kuɗin wuta ba, ko ba gane ba. Kuma asalin na faɗa maka zuba kuɗi suke a ɓangaren wutar. Kuma ka faɗa min yanzu da lokacin Abacha da yanzu, ko ba gane ba, yaushe aka fi samun wutar lantarki? Misali nake faɗa maka. Kuma duk abin da ka sani ce ba za mu sayar da kayan mu ba, ba za mu cefanar da kayan mu ba. Saboda haka duk wanda kake so da wannan ƙaryar na banza na wofi, in titine ne ma zo kai titin ka, in refineries ne zo kai refinery, in wutar zaka samu zo ka samu, amma mu ba za mu sayar da kayan mu ba. Abacha bai sayar da kamfani ko ɗaya ba dan ƙasa ta rayu, dan a zuba kuɗin asusun gwamnati. An ɗora ƙasa a kishin ƙasa, ko ba gane ba, an fito da tsare-tsaren tattalin arziki. Ka gane?
Wai ita Najeriya ba za ta rayu ba sai ta ci wannan bashin?
Duk zancen ba, ai na faɗa maka, a'a, Abacha zo da bai ba. Da aka zo aka yi maganar ƙarin kuɗin mai, yace ya yadda za mu ƙara kuɗin mai, ko ba gane ba. Saboda me? Shi ma kuma ga takunkumi, kaka manta duk wani takunkumin duniya, yammacin Turai sun sa mana, America ta sa mana, bankin duniya ta sa mana, bankin lamani ta sa mana. A haka muka je muka yaƙi fa da ƙasashe biyu, muka yanto su, Liberia da Sierra Leone, ba bashin ko sisi da wannan takunkumin, ka gane. Saboda haka da wannan takunkumin na faɗa maka fa duk aka ci gaba da rayuwa. Da wannan takunkumin ne fa yasa aka yi ƙarin kuɗin mai, da fa shi aka yi PTF. Wannan PTF din fa ita ta kankaro Muhammadu Buhari har ya zama ya yi farin jini ya sayu, ba kuma lungu da sako da ba shiga ba. Har yanzu ina faɗa maka, Muzammil, akwai zannuwan gadan da cupboard na PTF in ka je asibitoci. Har yanzu in ka je jami'o'in mu da makarantu akwai buses na PTF. Har yanzu in ka je akwai ruwan da suka samar na PTF. Har yanzu akwai titunan PTF da wannan rarar.
In kai kula aka yi wannan kuɗin da aka samu da na janye tallafin man fetur yanzu.
Naira 2 da kobo 70.
Kaga wai wannan kuɗin ma ba komai bane.
Naira 2 da kobo 70.
Naira 2.
Da kobo 70, yes.
To yanzu ake magana ake naira 900.
Kana ji naira 1000.
Naira 1000 ƙari.
Naira 1000 kake ji abin da dokta yana faɗa yanzu.
Tiriliyan 13,
16. 13 shine za a samu. To amma yanzu ka duba ka gani, daɗa nutsar da kasai ake cikin bala'i, na nutsar da kake a cikin bala'i. Saboda mai duk tsare-tsare na farko sun ce ka ƙara kuɗin mai.
Ka ƙara.
Ka ƙara. Sun ce ka ƙara kuɗin wuta, ka ƙara. Sun ce ka ƙara kuɗin makaranta, ka ƙara. Sun ce ka ƙara kuɗin haraji, ka ƙara. Sun ce ka ƙara kuɗin Shi ne nake to a shi ne nake ce maka duk abin da ka sani, Duk abin da ka sani ba abin da a ce a ƙara ba.
Ga VAT. Cajin banki.
To ina abin nan din su da kansu yanzu suka ga bala'i, su suka fitar da wani alƙalama. Amma ka ji wani dan ba ni na iya, ko ba gane ba, wanda ina faɗa maka ya fi su ma, ko ba gane ba, san ƙasar ta rushe.
Wato wanda yake ce maka ƙara kuɗi, ƙara kuɗi, to shi yazo yana ce maka kai ƙarin nan da kai ya jefa ku cikin masifa.
Yau ga Musifar da
Kai kuma sai kake so a kai na cewa a'a, ba haka bane.
ga Musifa, ga musifa. Kuma wannan talaucin da kake gani, ko ba gane ba, tunda ma an fita daga talauci, an fita daga fatara, Ka gane, to duk shi yake daɗa haifar da wannan musifa da muke ciki na rashin tsaro.
Fatara.
Kuma abin da zai ƙara tsorata ka, Muzammil, duk duniya yanzu ba mai yawan haihuwar mu.
Najeriya.
Yes, mu ne muke the fastest growing population in the world. Kowace al'umma, kowace ƙasa kai a duniya ta ɗaura ɗamara, ka gane, ne ya za ta yi ta azurtar da al'ummata, ya za ta yi, ko ba gane ba, ta fitar da al'ummata daga wani kangi ko na talauci ko na jahilci ko duk ƙasar da ka sani a duniya. Amma mu kuma baki ɗaya masu mulkin mu tun daga sama, ban cire maka kowa ba, har ƙasa, su kuma kowanne ya ɗaura ɗamara, ko ba gane ba, ya ɗaura kambu, ya saka sulke, ya ɗauko mashi na sai ya kai ƙasar ƙasa ya tsaya ta al'ummarsa. Wannan shine policies su. Shi za ga kowane sector in ka ji za ga kwara ne, Chinese ne, Indian, su suke controlling wannan sector din. Yanzu baki ɗaya na faɗa maka an ɗaura yin ɗamarar titina da gadoji, za ga su wane ne suke, su ne dai.
Ka fi so a ba 'yan gida.
Of course, kana da su, ina faɗa maka, masu ilimi da sauransu. Ah, to yanzu ka kai doctor as economic advisor na shugaban ƙasa, ba zai iya ba? Yana da more than, yana da wannan capacity din. A yau zai ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, ga inda za ku taba, ga inda za ku taba, ga inda za ku taba, za a samu stability. Ka gane, za a tsaida hauhawar farashin kayan nan.
Ko kai akai ka na harkan mai wani raul.
Ba ina faɗa maka ai.
Ai ilimi ne.
Ina faɗa maka babu wani dabo, ai kishi ake bukata, ka gane, kishi kake bukata da wannan commitment din. Ah, su Sardauna da suka gina ƙasashen nan, faɗa mun wanda ya digiri. Ba wani digiri da suka yi.
Kishi kawai.
Sai kishi, ka gane. Su Murtala Ramat Muhammad, sai kishi.
Bawan Allah.
Su General Abacha, sai kishi, ka gane. Su Shehu Shagari grade teacher ne, misali nake faɗa maka. Su Malam Aminu Kano ɗin nan duk malamai ne, sai kishi. Amma har yau abin da suke gina su ake alfahari da su. Kuma ka je ka ga duk wanda suka gina NNPC din ma, dan masanin Kano shi ya gina ta, shi ya kirkire ta. Da zuwa alimin da suka biyo bayan sa, dukkan su za ga masu digiri ne ko masters ko doctorate degree, ai ba su bane. Wannan kishin ake so. Kishi na faɗa maka da san ƙasa, ko ba gane ba, da san al'umma ƙasa shi yake gina ƙasa. Kamar yadda na faɗa maka, duk wannan da za a ce sai an ciwo bashi, sai.
An ciwo kaza, duk ƙarya ce. Na faɗa maka, ka ɗaya ɗauki case study of lokacin Abacha, ina ji ya shekara 4 ko 5 yana mulki. Na faɗa maka kwandala ɗaya bai ciwo ba, bashin gida ko na waje. Kuma na faɗa maka aka tafi yaƙi, kuma aka stabilize naira, kuma muka rayu, kuma kowa ke jin daɗi da walwala. Kuma sector ɗaya kawai ya ɗauko, sector nan sai ta taɓa kowane wannan ɓangare ɗaya. Misali ƙarin kuɗin man PTF, ka gane, kowa sai da ya ji daɗi a ƙasar nan, because makarantu ana gyara su, ana ba da kwangiloli a ciki, tituna, ko in wani ɓangare na ƙasar nan sai da ta taɓa PTF. Wannan na faɗa maka ba a zancen ministers ba fa, kawai wannan rarar mai. To yanzu kana zancen rarar trillion ko ba gane ba 13. Kamar yadda dakta ke faɗa maka, ba magana kuɗi ba ce yanzu, ka gane, magana ce don abin da muke cewa fiscal responsibility ko kuma discipline, financial discipline, wanda na faɗa maka tun daga wannan aka riga aka rusa ta.
Samu da'a wajen sarrafa kuɗi.
Sarrafa kuɗi lokacin Yawa, ya sunansa exactly, ya sunansa, lokacin Buhari, tun daga nan aka rusa shi.
Aikin FIDAC kenan.
Shine ya je ciyo bashi fa na Ways and Means trillion 30 a Central Bank. Har yau Buhari, har yau ba wanda ya iya account for 24 trillion.
Ciwa. Ma'ana hayo ba iya faɗan ina kuɗin suke ba.
Kuɗin ba. To su ma yanzu waɗannan, ka gane, kamar yadda kaji doctor yana cewa garbage in, garbage out, ka gane, shine kake abin da na faɗa maka modern slavery din. Ka gane, duk abin da muke na faɗa maka da gumin mu ne da ɓargon mu da jinin mu da komi, su kuma waɗannan muke tattarawa masu mulki suke kwashe shi. Kana gani dai alƙalaman da ya fitar maka, magana ake ta trillions, banda abin da muke cewa kuɗin da ka samu a cikin gida. Ka duba irin bashin da aka dabta a Najeriya, malala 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 gashin tinkiya. To yanzu ka je ka gani guda ɗaya, yadda doctor ya faɗa, faɗa mun matatan mai guda ɗaya da take aiki a Najeriya, wanda na faɗa maka a wannan kaɗai an kashe trillions of naira, over $3 billion a maintenance ɗinsu, a gyara, babu ɗaya. Ka faɗa min har yanzu, na faɗa maka wai alfahari ake ma wai shugaban ƙasa ya je ya yi commissioner kilomita 30, aikin trillion 11 suka kwashe kuɗin, kilomita 30 fa. Wai an je ana Zaria, yadda ka ji doctor yana faɗa maka, ya sunanta, Abuja, ka san kilomita nawa aka yi wai ake alfahari? Kilomita 10.
Aikin kilomita 10.
Kilomita 10 wai minista yake buga ƙirji wai aiki yayi quality, yayi kyau. Kuma na faɗa maka banda wancan kuɗin da aka cinye a wannan aikin yanzu da suka bayar, sun ba da shi akan sama da naira biliyan 500, ake kilomita 10 yake bugun yake alfahari.
Shine akan biliyan.
Yawa, sannan yanzu ka zo ka faɗa min kamar yadda dokta ya faɗa, faɗa min samo gidan wuta da aka bayar, a ce yau ga power plant sabo, ka gane, ko a kogi misali inda ake generating coal, ko kuma windmill din ko thermal, ka gane, wanda za ta yi amfani da gas ko solar din, babu. Saboda haka na faɗa maka in sun ga dama ko ba gane ba, mun tashi mun yi kishi, ko ba gane ba, mu talakawa mu ƙoƙari mu kwaci destiny din mu a hannunmu. Kullum ina faɗa, mu kwaci makoman mu a hannunmu.
Ta hanyar ƙuri'a.
Ta kowace irin hanya ma.
Ba hanyar ƙuri'a dai wannan ba, ai demokradiyya.
Ba ka gane abin da ai ban ce ka ɗauki makami, ban ce, nace kowace irin hanya.
To na fahimta.
Ko ba gane ba, ka tashi ka kwaci yancin kanka. To fa shine fa za a samu lafiya da zaman lafiya. Ina faɗa maka a ƙasar shine fa za ka samu ci gaba, shine za ka kwaci yancin kanka a yau da na ƴaƴanka da jikokinka da tattaɓa kunnanka.
Allah ya kyauta. Dokta, lokacin ya gangaro, muna da batutuwa guda biyu amma tilas ɗaya za mu ɗauka yanzu. Ko minti hurhuɗu ne mu gani ko za mu iya shiga ciki. Ɗan kishin ƙasa ɗin nan, ko kuma in ce maka mai kamfanin jaridar Sahara Reporters, wato Sowore, shine wani batu cewa sanatocin Najeriya kowa yana ɗaukar naira miliyan 30 a wata. A daidai lokacin da aka yi bincike aka gano idan ɗan sanda ya gama aiki bayan shekaru 35 yana bauta a ƙasa, naira 35,000 ake bashi.
Gaskiya ne. To kawai Malam Muzammil, nan a gurguje abin da zan faɗa. Wannan kuɗi da ake ba sanatoci kowanne a wata miliyan 30, da a ce suna tsayawa su sauke haƙƙin da muka ɗora musu, ba laifi a wannan abin. Sai a yi musu ƙari ma, inda kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Mun sha faɗa da ɗan majalisa da sanata, aikin da ya rataya a wuyanka ko ayyukan da suka rataya a wuyanka guda uku ne. Na farko, duk wata doka da za a yi a Najeriya, ka tabbatar da cewa ta dace da al'ummarka, ta dace da addininsu, ta dace da al'adarsu, ta dace da maslaha da makoma da kawo walwala da jin daɗi ga al'ummar Najeriya. Kaga tambaya a nan, suna kallon wannan abin in sun tashi yin dokoki? Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, idan ka kalla dukkanin ɗan majalisa, doka ta ce kai wakilci, representation. Duk wani abu da aka kawo gaban majalisa, walau ta tarayya ko ta dattijai, wajibi ne kowane ɗan majalisa ko kowane sanata ya tuna cewa ni ɗinnan wakili ne, ni ɗinnan amana ce al'ummata suka bani, ni ɗinnan amanan nan a ranar alkiyama Allah zai tambaye ni akan wannan amanar da aka bani. Tunda Allah ya faɗa inna rabbaka me labil mirsad, Allah yana madakata.
Yana jiran kowannen mu ka zo kai bayani, kuma kowannen mu makiyayi ne, kuma za a tambaye ka ranar alkiyama a bisa wannan kiwon da aka baka. Shi yasa ɗaya daga cikin shugabannin ƙasashen Afirka na, ina jin satin da ya gabata ko wancan satin, na ji barista ya magana akan sa ga da ya tashi umarni ya bayar cewa kowane minista ya cire hoton shugaban ƙasa daga ofis ɗinsa. Kowannen ku ina baku umarni ka ɗauko hotunan 'ya'yanka da jikokinka ka saka su a cikin ofis ɗin nan. Duk sanda ka ɗau biro za ka sa hannu akan wani abu, to ka tuna rayuwar wayannan mutanen, ba ni shugaban ƙasa ba. To kamata ya kowane sanata da kowane ɗan majalisa, idan aka kawo buƙata, to ka tuna ka hasaso wayanda suka turo ka. Yanzu in ka kalli wannan doka harajin nan, in ka kalli gyaran da aka yi na yadda za a riƙa raba kuɗaɗen haraji na kayayyaki da aikace-aikace, asalan yawan al'umma kaso 30, sai aka mai da shi kaso 20. To in dai gaske ne sanatoci da 'yan majalisu na arewacin Najeriya, in dai ku wakilai ne, to fa sai dai ai doke-doken da za a yi, domin duk sanda ka taɓa yawan al'umma arewacin Najeriya kai wa ɗungushe. Amma suna ji suna gani suka bar wannan abin ya wuce. Da aka zo derivation, mun faɗi cewa shi derivation ana raba kuɗin nan ne la'akari da inda aka tara kuɗi, ba inda aka sai da kaya ba. Ina ake tara kuɗi? Inda kamfaninnuwa suke, inda rassansu suke, inda ake assembling kaya, inda ake packaging ɗin kaya. Ina ne? A kudancin Najeriya. Asalan da kaso 20 ake bashi, sai aka ce an mai da shi kaso 30. Ku sanatoci da 'yan majalisu na arewacin Najeriya, in har gaske ne kuna representation, ya kamata ku bar wannan abin ya wuce. Duk da yanzu an zo ana mu ne ba mu gane ba, ai yanzu abin zai zama based on consumption. Babu inda daga farkon doka har ƙarshe aka ce derivation wai zai zama la'akari da inda aka sai da kaya. Ba haka ba ne ba. Zai la'akari ne da inda aka tara kuɗi, inda aka yi remitting.
Dokar ta wuce da
Ta wuce tun yaushe, tsohon abu. Ana maka magana 1 ga wata na shekara mai kamu nan. Ni muhalli shayi ɗin kawai shine ina maka magana ne akan waccan miliyan 30 ɗin Da a ce kuna zama ku ci ta bisa halali ta hanyar yin abu guda uku: dokoki, na biyu wakilci, na uku shine babban abin takaici ga sanatoci, ga 'yan majalisu, oversight, bibiya.
da ake wa sanata. Na ayyuka da
Bibiya. Yanzu yau, honorable, ka duba za ka gani sun gano akwai wasu kamfanonuwa guda biyu na Chinese, wai kuɗaɗen haraji, ina jin ko na VAT da suka riƙe, kuɗin ya ta sama biliyan 15. To sai ka ce me kuke yi?
To yanzu asibiti nawa za a gina?
Ka gane ai.
Primary school nawa za a gina?
Ka gane ai. So ni abin da nake faɗa, da a ce sanatocin nan da 'yan majalisun nan da kuna yin aikin, to a baku biliyan ɗaɗɗaya ma mana, ai kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Amma ba a yin aikin. Da a ce aikin suke ya daga rantsar da shugaban ƙasa zai ce subsidy has gone. Ai yadda ya ce subsidy has gone yanzu, ku tuni dama an rantsar da ku kafin shi, ku kuma washe gari ku ce subsidy has returned.
Has returned.
Ai ba gwamnatin soja ake yi ba, ai dimokuraɗiyya ake yi. Shugaban ƙasa ba ministoci, ba shawara, kawai ka sha ka wannan, ba council, ba komai, kawai ka wannan kuma ta zauna saboda kuɗin matsala ce ta me za a ba ku. Wannan na ɗaya kenan. Sannan na bi ka dawo a ce wai ɗan sanda ya gama bauta, fansho ɗinka 35,000. Wannan me yake tabbatar maka? Wannan yana nuna maka dalilin da ya sa kaga mafi yawancin ma'aikata a Najeriya yake halak yake haram. Wannan ne ya sa rashawa da cin hanci ta yi katutu a harkar aiki a Najeriya. Wannan ne ya sa ake samun abin da muke cewa brain drain. Ko ni yanzu in na samu dama, fita zan na kama gabana. Me za ka zauna ka yi? To in dai halak ɗin kake son ka ci a cikin wannan ƙasar, kowa ya samu dama, ba wanda baya son ‘'ya'yansa su karatun da ya kamata su yi, ba wanda baya son ya ga wuta wuta wuta, ruwa da makamantansu a cikin wannan ɗinsa. Amma wannan albashin da ake baka ta Comrade Basi, idan ka kalla, da an bar shi a 30,000 ɗin, an bar mana purchasing power ɗin mu da yake a da. Amma yanzu wai 70,000. To nawa ne purchasing power ɗin? Wacce 30,000 ɗin tafi wannan 70,000 ɗin albarka. Wannan ne yasa kake ganin ɗin gushi a harkar aiki. Wannan ne yasa ha'inci yayi yawa a cikin harkar aiki a gwamnati. Wannan ne yasa handama da babakere, kowa ya samu dama zai ɗiba abin da ya ɗiba, saboda ya zan gama yi wa ƙasata hidima, fansho ɗina a ce wai 30,000.
Sanda kake aikin a wahale, ka gama aikin a wahale.
Eh, abin takaicin ma kuma wannan fanshan ma ba za a baka akan lokaci ba, ba za a baka akan lokaci ba. Kuma abin takaicin su kuma ga jami'an tsaron, mu kuma 'yan Najeriya in mun fito zanga-zanga ta limana, wai ku ne za ku zo kuna fesa mana tear gas wai.
Ka gane, ku ta dukan mutane kuna ta daɗin ta dai gaba ɗaya za a haɗa a sha wahala. Da aka fito zanga-zangar End Bad Governance, waɗanda suka fito suke yin ta peacefully, kaga wani abu da aka yi a Najeriya, abin da ba taɓa yi ba, wai a ce waɗanda za su yi zanga-zanga gwamnati, wai 'yan sanda suna ba ku umarni ku kai sunayen ku wajen jami'an tsaro. Yana ake wannan abin? Kundin tsarin mulkin Najeriya is very explicit, ya bayani sarihan a bayyane cewa duk ɗan Najeriya kuna da 'yancin abin da ake cewa peaceful assembly, ku fito ku taru, kuna da 'yancin in ana abu na ba daidai ba ku fito ku nuna bacin ranku. Amma jami'an tsaron nan fa da su ne za a haɗa baki ko in an zo wajen zaɓe ko a mai kama da ka wasu daga cikinsu, amma duk in an gama dai tare za ku da mu zauna mu sha wahala. Ka gane ai. So kawai ni abin da nake son na faɗa na ƙarshe, dan Allah dan Annabi, shugabanni da manya-manyan ma'aikatan gwamnati, ka sani cewa yau in kai ne gobe ba kai ba ne ba. Yauwa, ya kamata dokan nan da aka yi ta fansho ɗin nan, inda gyare-gyare a ɗauko ta a gyara ta, a yi wa mutane tanaji mai kyau. Kamata yi duk wani ma'aikaci, ba iya ɗan sanda ba, a ce in ka gama aiki tsarin lafiya har ƙarshen rayuwarka a ce kana enjoying ɗin wannan abun. A tabbatar da cewa wajibi ne a Najeriya duk ma'aikaci kan ya gama yau ƙasa hidima a ce an samar maka muhalli. Ya zamanto duk ma'aikaci a Najeriya kan ka gama yau ƙasa hidima a ce gwamnati ta yi wani tsari na ilimi na yadda 'ya'yanka za su samu ilimin. Amma abin takaici, duk watan duniya kuɗaɗen harajin da ake tarawa a Najeriya fiye da kaso 90 daga cikin ma'aikata ke fitowa, tunda kai tsaye ake cira. Kafin a bani albashi na sai an gama cirar haraji ai, ka gane ai. Amma a ce ka biya haraji kuma ka samu a kanka wutar lantarki, ka biya haraji ka samu a kanka tsaro, tunda yanzu in ka shiga yanzu fa gidaje sun koma yadda ka san shagon provision. Yanzu honorable yana jin wajen sakatoci guda 10 ne da shi, in ya sa wacce ya sa wacce ya sa kwado a can wajen, ka gane ai. Ka biya haraji kuma komai Ka raka kuma da addu'a, ka gane ai, ka raka da addu'a, ka gane ai.
Mu raka da addu'a.
So wannan shine abubuwan inda gaske ake yi a tsaya ai gyaran nan. Ba mu da inda ya fi Najeriya. Yanzu kaga yadda 'yan Najeriya suke guduwa Libya, Algeria, ina ne ake bautar da su, abubuwa iri-iri na rashin jin daɗi. Me ya kawo wannan? Saboda ƙasar tamu wasu 'yan tsirari, mutum ɗaya ya saci dukiyar da za ta gina wata jiha. Wannan shine abin da zan faɗa.
Dokta, muna godiya. Honorable, ga batun da shi Sowore ya faɗa, sanatoci suna ɗaukar miliyan 30, yayin da ɗan sanda in ya gama bautar ƙasa ya gama komai ƙarshen fanshansa ɗaya 35,000. Ga bayanan da dokta ya.
To ai na faɗa maka, in dai kana so ƙasa ta ci gaba da kuma al'umma ta ci gaba, sai ka gina ta akan adalci. Ka gane, ba yadda za a yi, na faɗa maka, mutum kawai yana zaune ba aikin fari ba na baki. Ka gane, ka zo ka bashi miliyan 30 ya zarara su. Ko ba gane ba, kuma ba ma miliyan 30 ɗin ba ne, kamar yadda ka ji dokta, alhamdulillah ka tsaya ma a miliyan 30 ɗin. Yanzu ka duba padding ɗin da suka yi a wannan budget ɗin.
Cushe. Na wannan shekara.
Ka duba for the last 10 years ma, ka duba padding ɗin da suka yi.
Inda yanzu
Ka gane, hankali ma in aka faɗa maka.
Ba ni kaɗai na zo ranar.
To, sai ka tunanin kama da hankalin kama ba zai ɗauka ba.
Dan majalisa an sa mai biliyan ɗaɗɗai, sanatoci biliyan 2, kuma ina ayyukan?
Babu. Ka gane?
Ni nawa yanzu da fara implement?
Ka gane, saboda haka amma ka ga mutum wanda zai kwana a titi ya tashi a titi, jami'an tsaron nan a zo a ce ya gama, ko ba gane, fanshin sa 35,000. Kuma na faɗa maka fa, babu ranar samun fanshin, babu ranar samun gratuity. Ba za a ce is instant ba, kana gama a ce yau instantly an jefa maka gratuity ɗinka. Ka gane, kuma na faɗa maka duk abin da ka sani, kamar yadda ka ji doctor ya bayani, Allah ya mana wani arzikin. Yanzu wata ta'aziyya na je na dan uwana jiya, ka gane, sai nake faɗa dan uwana gashi nan a zaune, nace yanzu ka duba abin mamaki, wai ba za a iya replicating gidajen kundila ɗin nan ba. Daki uku ne a jere, ka gane, bulo ne demarcating ɗinsu, ga ɗan kitchen, ga toilet. Wanda ina faɗa maka inda wannan kishin, wanda ina faɗa maka duk shekara, ka gane, ka je Algeria ka ga irin tsarin housing policy ɗinsu, duk shekara zaka iya building millions. Amma saboda ƙasa ce da aka gina ta akan zalunci, ko ba gane ba, kuma aka ɗaure azzalimai gindi. Nawa yau ƙasar da ba abin da kake shigowa da shi 100% anan ake siminti yau naira 10,000 ne. Rodin ka wanda kayanka ne yau tan kana sayan shi over a million.
To ga abin da muka faɗa a shirin nan ma, shi simintin ka sai da shi 10,000, 6,000 na gwamnati ne. Haka Dangote ya faɗa.
Zazzance yake da Allah, ka rabu da shi da Allah.
To, ya zaka ai ya riga
Duk zance na faɗa maka zance yake da Allah. Suna insulting ɗin Najeriya, suna zagin ɗin Najeriya, suna faɗa mishi magana da suka ga dama. Yanzu kana ji fa haraji fa suka riƙe Chinese kawai na 15 billion, kana ji doctor ya faɗa maka. Akwai kuma kamfani na Multi Choice, a wannan program ɗin muka zance, aka zauna da shi, na yadda da wannan, ban yadda da wannan ba. Abinda gwamnati take bin sa.
Na haraji 1.8 trillion. Har yau kamfanin nan yana nan yana ci gaba da zalunta 'yan Najeriya. Kusan trillion 2.
Su ne masu DSTV.
DSTV da GoTV aka je aka ce a settling out of court. Har yanzu ba mu san wannan ba.
Trillion 2.
Trillion 2 na haraji tun da ya zo ba biya haraji ba.
Kuma gashi na ta ƙara 'yan ƙasa.
Yana ta ƙara kuma ya iya yi pay as you view. Ko ba gane ba?
Ya zama kamar katin waya.
Kamar yawa.
Shi kallo, in ka kalla a cire kuɗin ka, in ba kalla ba.
To duk duniya haka ake. To Najeriya ce kawai ake mata wannan, Najeriya ake mashi wannan zalunci. Ka kalla ba ka kalla ba, haka za a kwashe maka. Haka kamar yanzu waya ta fi kowace tsada a duniya, da data ka ake kwashe maka, ake sace maka.
A ga dan dokta ya ce mana Indiya an ka biya ₦2,000 kuɗin kiran waya a wata shikenan.
Shikenan, ka gane, da data ne ya faɗa mana. To yanzu ka duba irin musiba da bala'in da muke ciki. To a ce wai jami'in wanda zai kare ƙasa ya kare ka, kana bashi ₦35,000 fansho, wanda 35,000, ko ba gane ba, katan ɗin taliya ne guda ɗaya da rabi. Ka gane, rabin buhun shinkafa ne a yau.
Ya jika ta.
To yanzu ka duba gani, amma wani yana zaune, ka gane, ka sai mishi jeep ta naira biliyan. Yanzu kaman Wike ɗin nan har fitowa yana ihu a Channel TV, ko ba gan shi ba, yana cewa ya sai Rolls Royce. Eh, na ɗau Rolls Royce yau kuɗinta da value ɗinta da komi biliyan 3 ce. Mota biliyan 3 ce wannan Rolls Royce A kuɗin Najeriya.
Kuɗin Najeriya.
Amma na ɗauka kafin ya bar studio ɗin DSS za su condoning ɗin wurin.
Ya samu kuɗin.
Ya samu kuɗin. FRS su ce ina a shekarunka da kai, ina harajin da kake biya, ina ka samu wannan, ko ba gane ba? Amma ihu yake a cikin yana da Rolls Royce ya so ta, wanda na faɗa maka a shekara 20 bai taɓa aiki ba, duk a gwamnati yake, ina ya samu waɗannan kuɗin?
Allah ya kyauta. Honorable, afuwa zan ma saboda yanayin lokaci, muna godiya, sai dai mu ci Allah mai da kai gida lafiya.
To na gode, Allah ya kai mu lafiya.
Masha Allah, dokta, muna addu'a Allah mai da kai gida lafiya.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To mai saro, mun riga mun ci lokacin. A madadin shi Dr. Abdulsalam Muhammad Kani daga College Sa'adatu Rimi kuma babban darakta a cibiyar nan ta FIDAC, sai kuma Honorable Amanullah Ahmad Muhammad da Barista Usman Dan Baito da kuma Kwamar Bello Basi Fagge. Abba Haruna Idris a kowane mako yake tace shirin domin ya zo gare ku. Ni da na gabatar, Muzammil Ibrahim ya kasa, nake cewa wassalamu alaikum.